Wato jama'a, zan ɗan yi jan hankali da kuma fashin baƙi akan ziyarar da na ga ƙasar Qatar ta kawo Nijar. Ban so na yi magana ba, amma na ga ya dace in ɗan yi nuni, duk da na san manyan Nijar sun hango abubuwan da zan faɗa a yanzu kuma sun tabbatar da shi. Abu na farko ne zan faɗi wai me yasa suke son a saki Bazoum ne? Me yasa suka matsu har suke so a saki Bazoum? Me yasa suke yunƙurin a sace Bazoum lokacin da? Me yasa kowace ƙasa a Faransa ta damu sai an sace Bazoum? To yau zan fito in gaya muku kaɗan dalilin da yasa suka damu sai an saki Bazoum. Abu na farko, yanzu ga baki ɗaya duk wasu aminantaka, duk wasu hanyoyin da za su bi su ga sun ƙulla faɗa ko kuma sun tayar da wata tarzoma ko kuma an saki Bazoum, abin bai yiwu ba. Abu na farko kuma, wannan abin da suka ɗauko shine marhala na ƙarshe. Daga shi wallahi sai abin da ya ci gaba. Daga shi za su fito da ƙarfinsu ne, sai dai idan abin ya fi ƙarfinsu, ko su fito da ƙarfinsu ko su haƙura. Wannan kuma abin da zan gaya muku akai shine wannan bin ƙasashen Larabawan da suke yi, suke turowa Nijar domin a zazzauna a tattauna a saki Bazoum. Wai me yasa suke son a saki Bazoum ne? Me ma dalilin su? Me dalilin ce me yasa tun da suke so su kira wannan ƙasar? Me yasa suka bi ta kan Najeriya abin bai yi ba, suka koma Ginin, Benin abin bai yi ba, suka je ita kanta Faransan da sauran ƙasashe duka abin bai yi ba? Me yasa ma suka so su sace Bazoum tun da farko? To yau za mu gaya muku, wallahi akwai ajanda. Wallahi akwai ajanda. Ajanda ta farko ita ce, yau aka saki Bazoum, wallahi ba a ko ina zai je yi landing ba. Na farko, Bazoum ba Turai zai je ba. Ko ya je Turai sai ya dawo. Ko ya je Turai din, ya je Faransa sai ya dawo. Kuma Bazoum ba Najeriya zai je ba, Bazoum ba Chad zai je ba, Bazoum zai tafi, zai koma Libya ne. Wallahi zai koma Libya ne. Kuma idan ba ku sani ba, Bazoum yana da ɗaurin gindi, yana ɗaurin gindi da 'yan tawayen da Amasiri waɗanda suke cikin Khartoum kenan, wanda yanzu ake fafatawa da su, inda gwamnatin Sudan take fafatawa da su a wannan lokacin. Idan ba ku manta ba, lokacin da aka rantsar da Bazoum karo na farko, a cikin waɗanda suka zo suka ziyarci Bazoum a lokacin da za a rantsar da shi akan mulki, akwai Hemedti. Hemedti kuma shine wanda babban ɗan tawaye Balarabe ne, kuma Balaraban na kusan kusa suke da shi da Bazoum ɗin. Shi ne mutumin na farko wanda ya zo da shi ne ya zo ya ziyarci Bazoum lokacin da za a rantsar da shi. Abu na farko, a yanzu Sudan ta carke. Daman ƙasa biyun ne suke so su ga sun sa su bala'i, kuma ba don komai suke so sa su bala'i ba, ba dan fetur ba, kuma ba dan fetur ba, kuma ba dan uranium ake cewa komai ba dan su ba ne. Ita ƙasar Larabawa ba ta da buri a duniyan nan in ba dai daham ba. Duk ƙasar da aka ce akwai daham a cikinta, to sai inda ƙarfin su ya ƙare.
Alhamdulillah.
Abu na farko, sun samu sun
Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul Juma'a, yau vendredi ce 29 ga wata na 8 na Musulunci, Sha'aban, hijira 1446, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 28 ga wata na 2 Février, miladiya 2025. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke kallon mu a daidai wannan lokaci a kowane yanki na duniya, kun ji bayanin da Ali Suwaga ya gabatar. Allah ya saka masa da mafificin alkhairi. Wannan bawa Allah yana daga cikin masu ƙoƙari da jin ciwo da jin zafin yaudar da Turawan mulkin mallaka suke ma baƙar fata a yankin wato arewa ta Afirka. A ‘yan uwa musulmi masu albarka, tabbaci haƙiƙan ku kwantar da hankulanku. Duk abin da kuke tunani na kuna ganin waɗannan bayan Allah da ke zakkuwa suna so su yaudari hukumar mu ta Nijar da sunan Islamiyya, mutanen Maroc, mutanen Qatar da makamantansu. Wallahi da izinin Allah ba za su iya yaudaran mu ba. Domin an riga an yi walƙiya ne an ga kowa. Kuma dama mu mun riga mun san matsayinsu, hukumominmu sun san matsayinsu. Duk wani ta'addanci da kaga an haddasa, an kashe wani shugaba mai adalci wanda ke ba Turawan mulkin mallaka baya tare da waɗannan ƙasashe. Idan ka ɗauko tun daga Saddam tare da haɗin gwiwarsu, idan ka ɗauko Ƙaddafi tare da haɗin gwiwarsu, duk wani shugaba na duniya wanda bai musu ɗa'a.
Ba za su zo a cikin ƙasa sai su mai da al'umma kamar bayu, suna kwasa arziki suna kai ƙasarsu. To za su haɗe kai da ruɓaɓɓun musulmi daga cikinsu, a zaka a yaudare shi da sunan islamiyya, islamiyya. To insha Allahu, ba gudu ba ja da baya, kuma mutane suna ta yo muna magunguna, wasu na kiran mu kai tsaye, ku faɗa mu hukumar Nijar ta yi hankali da waɗannan mutane, munafukai ne. Ban tunanin akwai wani daga cikin jami'in gwamnati wanda bai san matsayin waɗannan mutane ba. Ana fahimta? Saboda sun daɗe suna cutar al'umma kuma an fahimce su. Kuma kamar da kuka ji Ali Suwaga ya ce, wannan ita ce magana ta gaskiya kuma ita ce magana ta adalci ta mutum mai imani, mai hankali da lura. Me yasa aka ce sai an sake shi? Missa? Mutum nawa akwai suna nan ruhe waɗanda ma ba su yi laifin komi ba? Me yasa ba a zo an ka ce a sake su ba sai shi? To ashe kaga akwai ayar tambaya a wannan wuri, ƴan uwana musulmi. Saboda haka insha Allahu al'ummar musulmi na cikin Nijar da na waje, ku kwantar da hankalinku, abinda kuke jin tsoro ba zai afku ba. Ba wata rana wadda wata ƙasa za ta zakkuwa ta ce ma Nijar ta yi ƙoƙari ta saki wani, sai dai in Nijar ta ga dama, iya muradinta, hukumomin Nijar suka ga ya dace, ya cancanta a wannan lokaci a yi libérer ka, a yi libérer ka. Ana ganewa? Amma magana wata ƙasa ta tumayo daga wani wuri, bata san irin rayuwar da muke ba, bata san yanayin da muke ciki ba, bata san irin yadda al'ummar mu take rayuwa ba, ta ce a ita dole ga muradinta, wannan mutanen mu na Nijar ba za su taɓa yarda da haka nan ba. Kuma hukuma mai albarka ta tabbatar da haka saboda irin soyayyar da kuke nuna musu. Wallahi sun gani kuma sun yarda kuna son su. Wallahi ka duba, aka ce maka yau mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya hito, yadda mutane suke kamar su kwanta shi taka su. Saboda irin yadda ake farin ciki, wallahi har yanzu baƙin ciki bai kashe muku zuciyoyi ba. Yadda an ka fita a yankin Tilaberi, ku bari a fara zagayawa cikin jihohi, sa'an nan baƙin ciki zai kashe ku, in mutuwa za ku yi ku mutu. Wallahi. Da haka in kuna tuba ku zubar da makamman faɗa kaki wannan lokaci ku tuba. Amma muddin ba ku tuba kuka zubar da makamman faɗa ba, to in wannan lokaci ya zaka baƙin ciki shi zai kashe ku. Dan za ku ganin ma ijiyar ku abin nan da kuka ƙarya ku tabbatar da gaskiya ne, kuma al'umma ta da gaskiya na ana so shi. Allah ya kashi. Kuma duk abin da suka ɗauka mutane alƙawali, ayyukan da suke yi suna nan suna yi. Cikin shekara guda da wata 18. Ta. Wata 18, shekara guda da wata nawa? Ta. Saboda haka Allah ka tsare mana ƙasar mu ta Nijar. Ali Suwaga, Allah ya saka da alkhairi. Ƴan uwa musulmi da suke kiran mu daga wurare daban-daban, Allah shine a shaida kun dai ji. Mun kai saƙonku ga hukuma, kuma ni ina da yaƙinin hukumar mu ba za ta taɓa reda ba da wannan magana ba. Da haka aka yi shafa labarin shuna ga ainihin Maroc, labari ya wuce. To ko yanzu haka za a wucewa da wannan labari. Ba a reda da shi, 'yan Nijar ba su reda ba, kuma 'yan Nijar ba za su taɓa reda ba, saboda an san wa'yanga munafukan ruɓaɓɓun musulmi na, ba cikakkin musulmi ne ba, suna ne kawai na musulunci, amma duk wani ta'addancin da aka ƙulla a duniya tare da wa'yanga Larabawa. Da haka babu mai zakkuwa shi tattale wa mutane ido ko shi nuna mutane shi wani waliyi na. Saboda an riga an yi walƙiya, kowa ya ga kowa. To Allah ka tsare mana mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Allah ka taimake shi, Allah ka ƙarfafe sa, Allah ka kare mana shi daga sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa da azzalumai karnan farautar 'yan siyasa da suke kai kawo suna haushi a cikin yanar gizo. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhul jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.